Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara, wanda marubuciya Nuslove ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Dr. Umar yake cewa, "Sometimes kana mancewa da waye kake magana, kar ka manta ni ne Umar ɗin da ka sani tun farko, har yanzu ban canza ba again. Ka san duk abin da nake bana copying. Tun da aka yi amfani da yarinyar nan wajen ɓata min suna, sai na yi amfani da ita ta wata hanyar don koya wa dukkansu hankali." Ya yi magana yana shigewa mazaunin direba saboda ɓacin rai, sam bai lura da nan ya shige ba. Binsa da kallo Dr. Sadiq ya yi kafin ya matsa jikin ƙofar motar ya ce, "Ka kula da kanka wajen driving, ba zan iya shiga a wannan yanayin da kake ciki ba." Ya faɗa yana matsawa gefe domin dama makullin motar a jiki yake. Kamar kuwa jira yake, a 80 Dr. Umar ya ba wa motar wuta, saura ƙiris ya buge wani ɗan mashin. Allah ya tsare. Addu'a Dr. Sadiq yake yana fatan Allah ya tsare Dr. Umar ɗin kafin shi ma ya nemi abin hawa don barin wajen. Tun da suka baro airport driver ɗin Daddy ya lura akwai masu bin su a baya. Hankalinsa ne ya tashi. Ya ɗan juya baya sai ya ga Daddy jarida ma yake karantawa. Mai da hankalinsa kan tuƙi ya tare da ƙara wa motar gudu don ɓacewa masu bin sa, duk da haka bai ɓace musu ba, don haka ya canza layi zuwa wani lungu saboda ya ɓoye musu. Ai kuwa yana shiga lungun aka yi rashin sa'a, motocin ba su cika bi ta wajen sosai ba. Kamar walƙiya ya ga wata motar ta sha gabansu. A gigice direban ya taka birki haɗi da nufin juyawa baya. Nan ma ya hango wata motar ta tare. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Direban ya furta da ƙarfi. Daidai lokacin Alhaji Abdullahi ya ɗago a firgice saboda jin furucin direbansa. Zai yi magana kenan suka ji an ɓalle murfin ƙofar ta buɗe. Kafin wani lokaci an tura direba zuwa waje. Mutanen da ke rufe da fuskokinsu suka tura direba a bayan boot bayan sun rufe masa baki da ido. Mamaki ne ya kama Daddy yana bin wanda suka sa shi tsakiya da kallo. Ga wani a gaba ya zauna a mazaunin direba, haɗi da shirin yin ribas. Ransa ne ya ɓaci matuƙa, da hanzari ya ɗauko waya zai danna kira ya ji an warce ta tare da kashe ta gaba ɗaya. Alhaji Abdullahi ya ga ikon Allah. Ba zato ya ji sun kama hannunsa sun ɗaure haɗi da rufe masa baki da ido don kar ya gane hanya. Nan suka manni motar a guje yayin da Alhaji Abdullahi ya dinga jero addu'o'i yana mamakin waye ya masa ture. Shi ya sa fa ya ƙi sanar da mutane zai dawo, to ga shi dawowa cikin sirrin ba a tsira ba. To wane irin munafikin yake tare da shi har ya san duk wani motsinsa? A ɓangaren Dr. Umar kuwa, saboda yadda ɓacin rai ya rufe masa ido, sam bai san ina yake nausa ba. Sai zagaye titi yake yana shiga lunguna har ya bar kan manyan tituna ya fara fita daga gari. Samun kansa ya kawai da bin wata hanyar da aka sa mata birji babu kwalta, kamar wanda ya nausa cikin daji. Bisa ɗebewar mamaki Alhaji Abdullahi ya dinga kallon dajin da aka tsare su. Sai zagaye su ake ana harbin bindiga. Shi da direba ɗinsa. Babban cikinsu ya kalli Alhaji Abdullahi ya ce, "Mun san kuɗi ba matsalarka ba ne, don haka muke so ka sa a kawo mana 5 billion ko kuma mu harbe ka yanzun nan ba tare da kowa ya san ko da inda gawarka take ba." Direba ne ya tsoma baki da faɗin, "Haba bayin Allah, biliyan 5 fa an ce muku miliyan 5 ce, ko an gaya muku kuɗin a banza ake samu?" Wani daga cikin yaran ne ya ɗauke shi da mari, "Kai dalla kai mana shiru, kana direba dama har wani kuɗi ka sani? To 5 billion nawa take a wajen wannan babban attajirin?" Ogan nasu ya ce, "Ƙyale shi, da alama so yake ya ziyarci barzahu." Ya yi magana haɗi da saita bindigar hannunsa. Da sauri Alhaji Abdullahi ya ce, "In dai wannan kuɗin ne za a ba ku, kar ku kashe shi." Ya yi magana yana ƙoƙarin kare direbansa. Wata gigitacciyar dariya ogan 'yan daba ya saki haɗi da sakin harbin da ya so yi wa direban, ya harbi wani bare. Sannan ya ce, "Haka nake son ji, don kuɗi shi ne mutunci." Ya yi magana yana dariyar ƙeta don sun sha alwashin sai sun gama karɓar kuɗin sannan su kashe su. Ba za su bari dai su koma gida ba sai sun cika aikin da aka sa su. Lokacin da suka saki harbin, daidai lokacin Dr. Umar yake zaune cikin mota, duk ya gaji da tuƙin, shi ya sa ya tsaya yana huci shi kaɗai.
Mamaki ne ya kama shi matuƙa da ya jiyo harbi daga gefen inda yake. Zatonsa ko su Sagir ne suke bibiyarsa, don haka ya fito daga motar ransa a mugun ɓace. Ya nufi inda ya jiyo harbin yana sawa a ransa yau ko shi ko su, sai dai uwar wani ta haifi wani. Ga bisa mamakinsa sai ganin mutane riƙe da bindigu suna shirin harba wani. Da ke duk sun juya baya shi ya sa ba su gansa ba. Ji ya yi ogan 'yan daban ya daka wa Alhaji Abdullahi tsawa da faɗin, "Kai muke jira, maza ka kira su." Ya yi magana yana miƙa masa wayarsa da suka karɓe ɗazun. Ɗagowar kan da zai yi ya karɓi wayar kenan. Ya hango Dr. Umar daga can nesa ya haɗiye hannayensa. Bai san me ya sa ba, amma take ya ji ƙirjinsa ya buga sosai. Daga wajen Dr. Umar ɗin ma haka abin ya kasance, ji ya yi ƙirjinsa ya buga sosai. Alhaji Abdullahi ya kasa cire idonsa a kansa, sai shafa waya yake ya kasa kira. Don hankalinsa gaba ɗaya na kan Dr. Umar. "Ba za ka kira ba ne wai?" Ya ji ogan 'yan daban ya katse shi da tsawa. Daga can ɓangaren Dr. Umar ne ya yi masa alama da hannu a kan ya yi shiru, ya kau da idonsa, hakan kuwa aka yi. Alhaji Abdullahi samun kansa ya yi da kawar da idon yana shirin kiran Sagir. Suka ji an shammaci ogan 'yan daban an shaƙe shi tare da warce bindigar hannunsa. Gaba ɗaya wajen firgita suka yi, nan suka yo kan Dr. Umar suna saita shi da bindigar hannunsu. Cikin tsawa Dr. Umar ya ce, "Ko ku aje wannan gun ɗin a ƙasa ko na harbe boss ɗin naku." Ya yi magana yana nuna ogansu da ya sha shaƙa a hannun Dr. Umar, sai numfashi yake ja da ƙarfi. Alama ya musu da su ajiye, haka suka ajiye ba don sun so ba. Direban Alhaji Abdullahi da ya ga sauƙi ya fara samuwa ya ce, "Alhamdulillah, mun gode Allah, mun gode maka bawan Allah, wallahi sato mu suka yi." Dr. Umar ya dubi ogan 'yan daban rai ɓace ya ce, "Kidnapping? Me suka yi muku za ku sace su?" Ogan 'yan daba ya shiru yana mursisi da ido, "Ba za ka yi magana ba?" Dr. Umar ya furta hakan da ƙarfi, jikin ogan 'yan daba ne ya fara rawa. Ko daga riƙon da Dr. Umar ya masa tabbas ya san wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Cikin rawar murya ya ce, "Mu ma turo mu aka yi." Dr. Umar ya dafe kansa cikin takaici ya ce, "Ture." Ya ja tsaki mai cike da tsantsar takaici ya ce, "Just look at you, da ƙarfinka da hankalinka. Ka isa ka nemi sana'ar yi, ka nemi halak ɗinka. Kai da mutanenka duk babu yaro. Maimakon ku yi sana'ar da za ta fishe ku sai ku tsaya kan sana'ar kisa. Zaratan samari irin ku, kun tsaya wasting time ɗinku kan abin da zai zame muku tashin hankali a ranar lahira. Ba ku san cewa daga lokacin da kuka cika shekaru 18 zuwa 40 za a tambaye ku ina kuka ƙarar da samartakarku ba? Me yasa ba kwa tuna irin wannan ranar? Ba ku fahimci cewa duk abin da ka nema ba ta hanyar halal ba baya lasting? I know na san kuna da iyaye ko ‘yan uwa ko ƙanne. Kai, wasu cikinku suna da yara ma, amma kuka zaɓi ciyar da su haramun. Maimakon ku ciyar da su da gumin halak sai kuke tura musu wuta a cikinsu da hannunku saboda son zuciya da lalaci." Ogan 'yan daba da ya yi zuru ya ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ba za mu yi masa komai ba, tafiya za mu yi." Ɗan murmushin takaici ya kafin ya maida kallonsa kan Daddy da ya kafe shi da ido tun ɗazun. Yana jin wani abu na taso masa a zuciya. Dr. Umar ya ce, "Ba ni za ku ba wa haƙuri ba, wanda kuka so kashewa za ku ba wa haƙuri." Ya yi magana yana kallon Daddy. Ogan 'yan daba har ƙasa ya duka yana faɗin, "Ka yi haƙuri Alhaji, ba za mu sake ba." Ya yi magana yana duban sauran yaransa su ma su yi abin da ya yi. Haka kuwa suka yi, nan suka matso suka ba wa Alhaji Abdullahi haƙuri. Alhaji Abdullahi ya dubi Dr. Umar ya ce, "Tabbas Allah baya bacci. Ban da haƙƙin kowa, amma ɗan adam baya rasa maƙiya. Ban san ka ba, Allah ya turo min kai a lokacin da muke buƙatar taimako. Ko iya haka aka tsaya dole na ƙara yi wa Allah godiya, sannan idan ni ne na yafe musu su je in dai suna da hankali. Iya abin da ka gaya musu ma ya ishe su karatun ta nutsu." Girgiza kai Dr. Umar ya dubi ogan 'yan daba ya ce, "Sai ka tattara yaranka ku fice yanzun nan, kar na ji ko na ƙara ganin hanya ta ƙara haɗa ni da ku. Matuƙar ba ta alkhairi ba ce." Ogan 'yan daba ya ce, "Hakan ma ba za ta faru ba." Ya yi magana yana shigewa gaba, yaransa na bin bayansa. Sai da suka shiga motarsu ya tabbatar sun bar wajen gaba ɗaya. Ko ƙurarsu ba a gani, sannan ya juya kansu Daddy. Da suka miƙe suna kallon Dr. Umar ɗin. Wani irin kwarjini ya ga Daddy ya masa, har cika masa ido yake saboda irin girmansa da ya gani. Ɗan murmushi ya musu yana haɗa hannayensa sannan ya ce, "A yi haƙuri na yi karambani, sai an ku."
Ya magana yana juyawa da nufin tafiya, ji ya an dafa kafaɗarsa ta baya. Fasa ci gaba da tafiyar ya yana kallon Daddy ba tare da ya ce komai ba. Daddy da ya kafe shi da ido yana kallonsa cikin burgewa ya ce, ka gode wa Allah ɗan samari. Gaskiya iyayenka sun yi sa'ar ɗa mai hankali da jarumta. Allah ya maka albarka. Alkhairin Allah ya bibiye ka duk inda kake. Allah ya raba ka da sharrin maƙiya. Wani irin sanyi da bai taɓa ji ba a rayuwarsa shi ne ya ji yanzu. Bayan Abba bai taɓa ganin wanda ya masa addu'ar da ya ji har ransa tana ratsawa ba, sama da mutumin nan. Take duk wani ƙunci da yake ciki ya fara warwarewa, yana komawa wani irin yanayi na nutsuwa da nishaɗi. Cikin murmushi Dr. Umar ya ce, na gode sosai da wannan addu'o'in, kai ma Allah ya raya zuri'a, amin. Daddy ya furta yana murmushi, wani abu na tsarga masa a zuciya, musamman da ya tuno babban ɗansa Sagir. Dr. Umar ya ce, ina kan hanya ne, Allah ya ba mu alkhairi. Alhaji Abdullahi ya ce, a'a, ba za a yi haka ba, ina son sanin waye kai, son samu ne ma a ce mun tafi da kai gidana. Ya ƙarasa magana yana kafa Dr. Umar da ido. Ɗan kawar da kai Dr. Umar ya saboda tun ɗazun idan sun haɗa ido yake ganin wani irin kwarjini da Daddy ke masa. Sannan kafin ya ce, ka yi haƙuri, ban yi maka komai don wani abu ba, hasali ma hanya ce ta biyo da ni ta nan. Don haka zancen na biyo ku bai taso ba. Maganar waye kuma a taƙaice sunana Umar Salis. Masha Allah. Alhaji Abdullahi ya furta da murmushi ya ce, sunan manya kenan, Allah ya yi wa rayuwa albarka, amin. Dr. Umar ya amsa da murmushi yana matuƙar jin daɗin fatan alkhairin da wannan bawan Allah ke masa tun ɗazun. Saboda tun ranar da Malam Sale ya afka rashin lafiya, maganar shi kenan ya rasa sautin da zai ji wanda za a masa fatan alkhairi. Ummansa zai iya rantsewa tun da yake a rayuwarsa da wayonsa dai bata taɓa masa fatan alkhairi ba. Daddy ne ya katse shirin ta hanyar bashi wayarsa ya ce, ga shi, sa min lambar ka. Ya yi magana yana miƙa masa, karɓa Dr. Umar ya saka, sannan Daddy ya kira ya ce, kai saving da Abdullahi. Daddy ya faɗi sunan a taƙaice ba tare da ya faɗi full name ɗinsa ba. Okay. Dr. Umar ya furta haɗi da yin murmushi, a nan ya musu sallama ya tafi. Har ya kule musu Daddy bai daina kallonsa ba, haka zalika Dr. Umar bai daina waiwayen Daddy ba. Har mamaki yake, to me ma ya shiga kansa haka da yake ta yawaita kallon mutumin nan. Shi fa a ƙa'idarsa ma ko kana kusa da shi ba lallai ya kalle ka ba, bare ya san kana wajen. Shi ya sa abin yake ta ɗaure masa kai. Har ya kunna motar da ya gama gyarawa a layi ya bar wajen. A ɓangaren Daddy kuwa Dr. Umar na wucewa ya sauke ajiyar zuciya. Direban ya matso cikin girmamawa ya ce, Alhaji, da alama yaron nan ya burge ka ko? Ɗan murmushi Alhaji Abdullahi yana kallon direban sai ya ce, ban taɓa ganin saurayi mai cikar kamala da jarumta irin tashi ba. Komai da ake buƙata cikakken saurayi ya zama ya haɗa su. Gaskiya iyayensa ba ƙaramin dace suka yi ba. Don irin wannan ɗaya suke tamkar da dubu. Direba na ƙoƙarin tada motar da ‘yan daba suka bar musu ya ce, wallahi maganar ka haka ne, duk da ban san shi ba amma ji na ya shiga raina farat ta ɗaya. Ya matuƙar burge ni sosai, a zamanin nan wane mutumin ne zai iya tunkarar ‘yan daba ya tarwatsa su lokaci guda ba tare da an zubar da jini ba? Gaskiya kam iyayensa sai hamdala. Alhaji Abdullahi ya murmushi kafin ya ce, shi ya sa na taƙaice sunana sannan na karɓi lambarsa. Saboda ina son sake haɗuwa da shi, ba wai rabuwar kenan ba. Direba ya ce, to Allah ya haɗa ku da alkhairi. Amin, Daddy ya furta. Yana ƙara hasko yana sake tunano malohon ɗansa Sagir. Har gobe ya rasa wani irin kai ne da Sagir, tamkar ba jininsa ba. Idan ya yi wani abun, amma babu abin da za su yi masa sai addu'a da fatan shiriya. A ɓangaren Saratu kuwa cikin hanzari suka isa bukkar bokan da suka saba zuwa. Lokacin mutane biyu a gabansu, don haka sai da suka jira. Bayan wanda suke gabansu an gama da su, su ma suka shiga. Saratu ta ce, Boka, ka taimake ni, yaron nan Maru yana neman ɓallo min aiki. Boka ya ce, yana son a yi wa mijinki magani ko? Saratu ta girgiza kai da sauri ta ce, ƙwarai kuwa. Shi ya sa nake so a yi wani abun a kai don ban shirya wa hakan ba. Dariyarsa ta hauka ya yi kafin ya ce, kin zo inda matsalarki za ta tafi. Wannan aikin mai sauƙi ne. Take Saratu da Nas suka washe baki, boka ya ci gaba da faɗin, yanzu haka na tura musu aljanun da za su mantar da shi akan zancen. Ba iya shi kaɗai ba, kowa ma da ya danganci maganar za a mantar da shi, babu mai ƙara tada zancen, ya bi iska. Sai dai kafin na haɗa aikin nan, na hango wani farin haske a cikin bincikena. Zaro ido Saratu ta ce, me hakan yake nufi?
Boka ya ce, ni ma abin da ya ɗaure min kai kenan, amma kar ku damu, za mu ci gaba da bincike a cikin halwar tsafina har na hango meye musabbabin wannan hasken. Sauke ajiyar zuciya suka yi kafin nurse ta ce, tunda yanzu babu matsala ai shi kenan, ko ma meye ma ji daga baya. Boka ya ce, ƙwarai kuwa, don na yarda da kaina ba wani matsala ba ce. A nan suka zube masa kuɗin da suka ƙullo suka fito waje cikin farin ciki. Tunda ta koma gida take kuka saboda kukan da take da tashin hankalin da ta faɗa ciki. Har wani jiri-jiri take ji, kafin wani lokaci har wani irin zazzafan zazzaɓi ya rufe ta. Nan ta kwanta a ɗaki tana rawar ɗari, haƙoranta na karawa da juna. Su Anty Shafa kuwa sai da suka dawo suka sanar wa Mom duk abin da ya faru. Ai kuwa kamar ta goya su don daɗi saboda sun yi abin da take so. Musamman da ta fahimci yanzu sun zama na hannun daman Sagir. Aƙalla ita ma za ta fara ƙwala kai idan mutane suka fahimci a cikin yaranta akwai wacce Sagir yake so. Shi ya sa ko da suka ga Amira na kwance ba su bi ta kanta ba, sai ma warwasawarsu da suke hankalinsu a kwance. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.